Another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai, wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa?
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce fata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film. Story, Aisha Tijani. Screenplay, Nasir Alkanawi. Associate Director, Ahmad A. Bifa. Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.